Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na 11. Ranta ya ɓaci sosai da wannan wulaƙancin da ya mata, ita ko shi ne a wata maza ba za ta ƙara kallonsa ba. Ta ɗauki wata ta kira ɗaya daga cikin mutanen ta na Lagos, ta kwatancen inda take, a take ku alhajin ta ya sa direba ya zo ya ɗauke ta, ko wanka ba ta yi ba ta shirya ta bar gidan. Maruf bai jima sosai ba ya dawo. Ya ji daɗin rashin ganin ta a gidan, ya zauna ya riƙe kai. Idanunsa sun yi ja kuma sun kumbura a dalilin kukan da ya ci, yau gashi ya kusa tafka kuskuren da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. A gefe kuma ga soyayya da ke azabtar da shi, ya ji haushin yadda ta bar turo mishi saƙon gaisuwa ko dan baya kula ta ne? Bar san cewa yana jin daɗin hakan ba? A jiya zuciya ya saki, fatan sai kammala aikin da ya je a wacce za a idan ba zai zauna ya cutu ba. A can kwa Bintu bata ƙara bi ta kansa ba, ta danna abin da take ji a ranta game da shi. Ta nemi zuwa ganin iyayenta tunda sun samu hutu. Kasancewar Rufa'i shi ma zai kai Hajara ganin gida, yasa Abba bai hana ta ba, ya kira sanarwa da Maruf ɗin. Abin da ya ce shine Allah ya tsare hanya. Farin ciki ya rufe Bintu yau za ta ga 'yan uwanta. Su ma can sun shirya mata tarba sosai tare suka je har da Aisha. 'Yan uwa sun yi murnar ganin su ina ta shiga nan nan da su. Kwanan su 3 suka soma shirin tahowa don Rufa'i zai zo ɗaukar su. Inna ta ƙara yi wa Bintu nasiha sosai akan riƙe haƙƙoƙin mijinta da sauransu. Ta yi ba ƙwarai ganin Bintun ta yi hankali ta zama wata mai sanyi da natsuwa, ba ta san cewa soyayya ce take na kurkusar ta ba ta sa ta zama mai ladabi ladabin dole. Aisha ta samu abubuwa sosai a wajen 'yan Rano kasancewar bikinta bai fi saura sati 4 da 'yan kwanaki ba. Haka suka baro na cike da kewarsu. A safiyar Asabar ne suka koma gidanta kamar yadda mami ta umarce ta. Tare suka je da Aisha sai 'yar yarinya da aka samu mata 'yar shekara 13 da ta ringa rena Hanif har da Hanif ɗin suka tafi wanda suna isa Bintu ta goya shi. Suka hau gyara komai don a rana ake saka ran dawon Ma'aruf kamar yadda ya shaida wa mama. Kicin suka fara suka hau girke-girke suna yi Aisha na ƙara bata shawarwari. Kwalliya fa zaki ci malama irin wanda na gaya miki, kada ki nuna mishi fushinki. Ki yi haƙuri ke ce dole wajen yi mishi biyayya, amma ban hana ki jan aji kaɗan ba, kada yake ya zo ya tsinke. Saka dariya Bintu ta dafa ƙirjinta. Baki daga bana ke bugu ba a tsorace fa nake, kin san yanki akwai lisgawa. Aisha ta girgiza kai. A kanki ba, kuma ke ma kin san abin da ya sa ki miki haka, kin nuna mishi baki da kunya ne. Binta harare ta, Aisha ta ɗan dara kaɗan. Allah ko rashin girmama shi sosai ne yasa yake miki wasu abubuwa. Kin tuna ke ce da kanki kika sha yaban yadda suke yi da Anti Ma'u? Yana fa saka mata fuska su yi wasa su yi dariya. Ko da ku a gaban mu ne baya jin kunyar haka. Yana da mutunci wallahi ba wai kuma dan yayana ba ne ita gaskiya kawai ɗaya ce. Ya fa ga samu maganganu. Wani kuma kin fi ni sanin tasigar da ya kamata kira ma sai dai ina ƙara baki shawara kada ki ja aji ta yadda zai zo ya tsinke. Mushi kawai tai suka ci gaba da aiki suna hira. A nan ne Bintu ke ba ta labarin yadda suka yi da Lawisa. Me Aisha za ta yi banda dariya har da riƙe ciki. Ta jima tana dariya da ƙarawa. Kai wallahi kin yi daidai. To wallahi ko dan su ya kamata ki ba da kai boriya kada dai ki saki yadda ba ruwa. Aisha ta ƙara shi tana mai kwafa. Baki san wace ce Lawisa ba, ai iska ce. Idan ma na kira ta da karuwa ban yi ƙarya ba wallahi. Ki tashi tsaye kar ki ba su ƙofa. Bintu ta girgiza kai da gamsuwa da wani irin tsoro. Bayan sun kammala Aisha ta yi wa Hanifu wanka ita ma Bintun da faɗa ban ɗaki. Mintuna 20 da kammaluwar shirinta da komai ta fito falon inda Aisha da Sara mai renon Hanif suke zaune. Ba Aisha kaɗai ba, hatta Sara sai ta saki baki wajen kallon Bintu. Wani shegen skirt ne baƙi mai sheƙi amma ba shi da ƙyalƙyali, tsaga gare shi tun daga gwiwa har ƙasa. Sai wata riga ja mai igiyoyi wanda bata rufe ƙirjinta sosai ba. Rigar hannunta na bas ne. Ta rufe kanta da jar hula mai laushi, duk da haka tufkikin gashinta bai kammala rufuwa ba. Ta riƙe ƙugu ta karkace kai kaɗan yayin da ta ɗan tsuke baki. Ya. Aisha ta haɗe yatsunta biyu. Wow, kin kyau wallahi. Ta ƙaraso tana mai yin fari da ido. Na sani. Aisha ta ɗan ɗaka mata duka a cinya suka yi dariya. Yau dai da wuya yayan ya ɗauke idonsa a kanki. Sai kuma jikinta ya sanyi fatan ta kada ya gwasale ta. I hope so. Insha Allah ke dai kawai kake damu. Cewar Aisha. Angon nata ba su shigo Kano ba sai bayan Maghrib. Tun Aisha ta tattara ta wuce ta da Bintu ta so ta zauna har zuwa sanda zai shigo amma fur ta ƙi. Tana zaune riƙe da Hanif tana mishi wasa ta jiyo tsayuwar mota. Ji ta gabanta ya faɗi, ashe dama dan ba ta son Ma'aruf ne yasa ba ta jin nauyin komai take yin abin da ta ga dama a gabansa. Ta yi saurin duban Sara. Shige ɗaki. Sara ta miƙe da sauri ta fara ɗakin Hanif. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi yasa ta nufar ƙofar. Hanif na rungume da ita bata ajiye shi ba. A hankali take tafiya har ta isa ƙofar ta buɗe. Ido cikin ido suka dubi juna, kowannensu yana ƙoƙarin isarwa da ɗan uwansa saƙo.
Sai kuma ya juya da sauri. Isa direban Mami ya tara game da karɓar akwatinsa. Na gode, Malam Isa. Ganin haka yana shigowa ta sa hannu ta riƙo trolley ɗin, shi kuma ya amfani da hagunsa wajen amsar hannun da ke maƙale a hannunta na dama. Wani irin shock suka ji gaba ɗayansu. Ya narkar da idanuwansa wajen kallon abin da ya tafi da imaninsa a wajenta. Ita ko ta ɗauke idonta. Murya na rawa ta furta. Ya yi sannu da zuwa. Bai amsa ba har ta juya ta nufi ɗakinsa tana wata irin rausaya da bata san tana yi ba, ta fi kama da nasarar tafiyar ta ce, wato ta ɗaukan hankali. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tura ƙofar da ƙafarsa ya mara mata baya. A daidai ƙofar suka ci karo. Karfiyar hannunta ya ja ta zuwa ciki. Ta dubi yadda ya riƙe hannayenta kamar baya son su rabu. Sannan ta dube shi a tsorace. Gabanta na bugu da ƙarfi da kuma sauri-sauri. Ya ajiye Hanif a saman gado ya jawo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa gami da mata kyakkyawar runguma. Gaba ɗayansu suka ji a jikinsu kuwa daidai kunnen ta yi wata magana. I'm in need of you, Fati. Yanda ya maganar da irin muryar da ya amfani da ita wajen yin ta, sai ta tsinci kanta da irin rawar jikin da bata sanya aka ta fara ba. Bata ankara ba ta ji shi ya ci gaba da abin da ba za ta iya jura ba. A'a Bintu, not too fast. Da sauri ta dage ta ture shi, bata bi ta kan Hanif ba ta fice a guje. Ita sai ma ta bashi dariya, hakan sai sanya shi murmusawa kawai. Hankalinta ya tashi ta faɗa kan gado ta yi shiru. Ya aka ta kasa danna zuciyarta, sai ta fara jin haushin kanta. Allah ya sa dai bai gano lagonta ba. Bata kammala tunane-tunanenta ba ya shigo da sallamarsa. Ta daure ta amsa a natse ba tare ta dube shi ba. Shi ɗin ma bai damu ba ya miƙa mata Hanif. Riƙe shi. Ta karɓe shi ya buɗe baki ya dube ta kaɗan yana yamutsa fuska. Kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa ya fice. Ta bi shi da kallo tana murmushin takaici. Wasu siraran hawaye ne suka sirnano daga idanuwanta. A iyakar saninta ta san tana da riƙo, amma ta rasa dalilin da yasa zuciyarta ke neman gazawa wajen riƙon abin da ya ma'arufe mata. Magana kam ya gaggasa mata, sai dai ta tsorata da abin da Aisha ta ce akan matan da ke kai kawo a kansa suna kawo masa hari, komai zai iya faruwa, za su iya zama barazana a rayuwarsu. Amma bai furta yana son ki ba, ko dai buƙata ce kawai yake nufi. Ta ji zuciyarta babu daɗi da wannan tunanin da ta yi. Ta yi rigingine saman gado tana duban Hanif da ke ta wasa da zobenta. Tunaninta bai wuce anya da gaske Ma'aruf yana son ta ba. Ta ba wa zuciyarta cewa buƙata ce kawai ta kawo shi, ba da ban haka ma ba zai neme ta ba. Da bakin sai kushe halittarta, ya nuna mata duk duniya fi ƙarfin kasancewa da ita. Ita ko ma Aisha za ta ce mata wai ta ba da kai. Ta numfasa ta riƙo hannun ɗan kamar shine uban take magana da shi. Kai, ba zan yi yadda kake so da wuri ba, har sai na ji gaskiyar abin da ke zuciyar babanka. Hanif dai wanda ihunsa da ɓangaren dariya babu abin da yake yi. Ta kuma kama kumatunsa. Ni ce fa Bintin Mami. Za mu maganinsa ko? Ta ƙara shaida yar dariya. Bata fito daga ɗakin ba sai da ya ƙwala mata kira. Ta janyo after dress ta zira tana murmushi ta fita. Yana zaune a saman kafet yana amsa waya abbansa. Sai dai hakan bai hana shi binsa da kallo ba har suka zauna. Hanif ta ajiye a gefe sannan ta miƙe ta ɗauko komai na buƙata wajen cin abinci. Ta so mu zubawa sai ta ji muryarsa. Fati. Bata amsa ba kuma bata daina abin da take yi ba. Sai dai kiranta da yake da Fati yana sanya mata jin wani abu a cikin ranta. Ya ƙara kiranta da murya da kuma sigar da ba za ta iya jin shi ta ƙyale ba. Dole sai da ta yi da gaske wajen saita tunani da natsuwarta. Ta ɗago fuskarta a ɗaure, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi ba wajen dubansa. Na'am. Gani yadda ta turɓune fuska sai ya ji haushin kansa. Ya manta da cewar Bintu Shefa, yanzu ɗan abubuwan da ya aikata za su sanya ya jawo kansa wani irin sabon raini. Ya sosa hanci. Kada dai ki ɗauki abin ɗazu a matsayin wani abu, haka aure ya gada. Eh, kuma ba zai gida bai ƙoshi ba a ba na waje. A bar batun nan ma, ya waje ba lalle a gare ni da ke mu zanto masu tsoron Allah gurin sauke haƙoƙin juna. Hakan zai fi mana kyau ni da ke. Shi kan baƙa sosai ya so fesa mata, bai sanya aka yi canza ba. An zo gabar da za ta mai da martani, don haka sai ta tura mishi farantin abinci gabansa. Ta dube shi ta kau da kai tana murmushin mugunta. Na farko dai ni bani da buƙata, haƙƙi kuma na yafi. Kuma ya kamanta kai kace babu abin da za ka yi da jikina? Ka kuma ce kallo na kan tashi zuciyarka, ni ce fa wannan yanar da kake faɗa da ita. To ni dai bana buƙatar komai, na gode da niyya. Ya rasa me zai ci. Sai dai ma zai sha mur, kamar yayi magana sai kuma ya fasa ya cin abincinsa yana tunanata maganganunta a ransa. Lalle ma yarinyar nan, wato haka take da riƙo? Sai ji ta bashi haushi, ya ɗan dube ta da niyyar zai mata faɗa, sai ji ba zai iya ba, sai wata irin muguwar soyayya ta take mishi yawo a ka. Karanta ma wani irin nishaɗantar da zuciyarsa yake yi.
Ya daure ba tare da ya kalle ta ba, cikin sanyin murya ya ce, "Please leave me alone." Yadda ya maganar bai sa ta nuna tausayinsa a fuska ba. Iyakar magana ai ya riga ya gama gasa mata. Ta ɗauki Hanif har tana cilla shi sama tana dariya, daga haka ta shige ɗakin Hanif. Jiya ransa na ƙuna, wato ko a jikinta. Shi ko ya zai yi ne ta gane zuwa yanzu ya yi nadama? Lallai so yana sanya ladabin dole, yau shi ke bin Bintu? Ya rintsa ido. Tun daga ranar ya fita hanyarta, duk da cewar ta damu a ɓoye, amma hakan bai sa a fili ta nuna ta damu ba, sai ta nuna kamar ma bata san yana fushi ba. Ta daure ta ci gaba da walwalar da ta saba, babu nuna wata alama ta nuna damuwa. Ranar ta je gida za ta wuni, shi ma a ranar sai ya ajiye ta ya nufi gidan Hashim abokinsa. Ya aka yi ne wai? Please mafita za ka bani, bana son dariyar banza. Hashim ya tsagaita dariyarsa. Sorry, mamaki dai na yi. Kamar ka a ce ka aure wannan fuskar yarinyar har ma ka fara santa? Abin da ko a mafarki ba za ka yi kuskuren gani ba kenan. Ya fahimci Hashim yana tuno masa kalamansa ne. Ya limshe ido kafin ya buɗe sai dube shi ransa a ɓace. Ya ja wani guntun tsaki. Ba za ka gane ba, ba na son tuna baya. Hashim ya numfasa ya gintsa dariyarsa. Daidai na Salimarsa ta shigo ta ajiye musu kayan motsa baki. Ta tambayi lafiya amarya, ya amsa da murmushi. Lafiya, akun kyauta, ga shi bai kaki ba ke kuma baki zo ba. Hashim da Sale suka yi dariya. Tuba nake, za ku gani very soon insha Allah. Ya jinjina kai yana shafa somarsa a fuskarsa ɗauke da murmushi. Bayan fitar ta daga falon ne Hashim ya dube shi. Kai za ka wannan yaƙin kai kaɗai har ka sai zuciyarta. Ya yatsuna fuskarsa yana dubansa. Ta yaya kenan? A tunaninka zan durƙusa na roƙe ta ta so ni? Never. Farcin da ne mata ma yanzu wallahi nadama nake yi. I'm in need of her. Hashim ya ja tsaki. Kana da matsala. Dole ka sauke wannan ji da kan na ko in ce girman kan da kake nuna mata wallahi. Shi dai Ma'aruf iyakar daurewa kawai yake yi, yana son kusancinsa da Bintu ya fi haka. Sai dai baya so ya gaggawa gudun kar ta fassara shi bai bai, wataƙila ba za ta fahimci yadda yake so da kuma ƙaunarta ba. Bayan ya shigo ɗakinta, yana ji tana bacci, shi ɗin kuwa ya jima bai yi bacci ba yayin da bacci awon gaba da shi a bayanta ba tare da ta sani ba. Ta ƙura mishi ido tana kallon irin baiwar da Allah ya bata na samun mutum mai kyau da kwarjini irin Ma'aruf, ba wayanta ba ne ya bata. Bacci yake hankalinsa kwance, da ƙyar ta iya miƙewa ta faɗa toilet. Sai da ta kammala tsarki da alwala ta fito, har lokacin bai tashi ba. Ta ɗora zani saman rigar baccinta da ya shirin ta da sallah. Tsaf ta tashe shi a hankali ta hanyar bubbuga ƙafarsa. Ya waro ido yana ‘yar miƙa, ganin da hijabi ya sanya shi azumar miƙewa. Sai da ya kammala sannan ya fice zuwa masallacin da ke kallon gidansu. Ita ɗin ma Sara ta je ta tayar ta koma ta yi sallah. Ta jima da gama addu'o'inta har lokacin da rana ta fito. Tana son ta ɗan rintsa sai dai tana tunanin Hanif. Za ta fita suka ci karo da shi zai shigo sai ta tsorata, ai ta ɗauka babu abin da zai dawo da shi ɗakinta. Ta gaishe shi ya amsa kafin ta bashi hanya. Ina zaki? Ta dube shi. Aiki zan yi. Ya ji hannunta ya rufe ƙofar. Aiki da asuban nan Fati, bari zuwa anjima, na ga ba makaranta zaki ce ba. Bai bari ta yi magana ba ya nufi ɗaki da ita. Har gado ya je ajiye ta ya kashe fitilun ya zagayo kwanta a gefenta. Ta rintsa ido jin abin da yake yi, ya ƙura mata idanu yana murmushi. Fati, ya kira sunanta cikin sigar da ba za ta jura ba. Ba ta iya amsawa ba. Look into my eyes, please. Ta buɗe idanunta a hankali ta sauke a cikin nasa. Da sauri kuma ta maida su ta rufe. Ya murmushi ya soma magana ba tare da ya bar abin da yake yi mata ba, wanda yake ƙoƙarin kunce notukan kanta. Zaman da muka yi da ke tare ya sa na damu da ke yanzu. Kin samu babban gurbi a zuciyata, Fati. Sai kuma ya shiru. Ba wani take so ta ji ba. Yadda ke bi da ita ne ya sanya ta soma fita da hayyacinta. Da sauri ta miƙe zaune ta dube shi da soyayyen idanuwansa. Da saurinta ta miƙe kafin ya ankara ta nufi ƙofa. Tsaya, ya faɗa da ‘yan muryarsa. Ta tsaya cak ta sa hannu tana ƙoƙarin suturta jikinta. A yanzu shi kuma ya shiga matsananciyar damuwa. Bintu ba ta son shi, shine kawai abin da ya sa wa ransa. Hakan ya sa shi miƙewa gami da gyara rigarsa ya nufi inda take. Ɗakin ki ne, bai kamata a ce na takura ki ba. Daga haka sai ya fice. Ta bi shi da kallo kafin ta lumshe ido tana murmushi. Ta yadda ta kuma aminta cewa yanzu Ma'aruf yana son ta. Sai dai so take ya furta da baki ba wai ya dinga kwana-kwana ba. Ta koma ta kwanta gami da tattaro zanin gado da filon da ya matashi da shi tana shinshinawa tana jin wani irin sanyi a ranta. Ƙamshin turaren ya Ma'aruf kawai ke tashi. Wasu ruwan hawaye suka kwaranyo mata. Ko a mafarki idan aka ce mata za ta faɗa wannan hali na soyayya ba lallai ne ta gaskata ba. Sai gashi daga ita har Ma'aruf Allah ya jarabce su da faɗa kogi na soyayyar juna, so mai wahalar da zuciya da kuma gangar jiki. Shi ma a can kasa bacci yayi, Idan har ba zai samu kan Bintu ba, to zai iya kamuwa da wani irin mugun ciwo kuwa, don shi kaɗai san abin da yake ji a ransa. Ya yi amanna a ransa cewa ba zai iya san wata ko kuma kusantar wata ƴa mace ba sai ita, ita kaɗai yake so yake kuma buƙata. Ya lumshe ido yana sakin ajiyar zuciya. Bintu kuwa har ta kammala komai, ta ba wa Hanif abincinsa, ta yi mishi wanka, Ma'aruf bai fito ba. Ta gaji da zaman jira, ta bar Hanif a hannun Sara, ita ma sai ta faɗa wanka. Har ta kammala ta shirya cikin dogon riga ɗinkin buba ta fito falon, shiru babu labarinsa. Hankalinta ya tashi, ta kasa daurewa, kawai sai ta nufi ɗakin nasa. Da sallama ta shiga, abin mamaki baya ɗakin. Jin motsin ruwa ya bata tabbacin yana wanka ne. Hakan ya sa ta fita. Sai da ta kammala karyawa ta fito, ta ɗauko keken Hanif ta bawa Sara. Ita ko zama ta yi jigum har zuwa sanda ya turo ƙofa ya fito. Ta san yau babu aiki, to me yasa ya shirya cikin manyan kaya? Zama a gefenta. Da yanda ya so nuna ya yi fushi da ita, bai iya hakan ba, musamman ma ganin ta ci ado huɗu sai ya raina ajinsa. To ita ɗin ma hakan ne a wajenta. Fati. Ta narke fuska. Ni dai gaskiya a daina kirana da Fati. Yana murmushi ya jefa mata tambaya. Why? Ta turo baki. Sunan fa mami ne. Ka ce min Bintu mana yadda kowa ke faɗa min. Ok Bintu na haɗa min tea. Ta dube shi ido waje sai kuma ta ƙas da kanta don ba ta son kallon da yake mata, irin kallon da Aisha ke gaya mata a baya ta ƙaryata shi, yanzu ko ta yarda da shi, ta san akwai shi. Ba ta yawo ne ba ta ji ya tallafo haɓarta da hannunsa na dama kafin kuma ta ankara tun ya fara kai mata saƙonni. Abin da yake zai tabbatar maka da cewa ya manta inda yake. Wannan karan ba ƙarfinta ne ya ƙwace ta ba, sai dai wayarsa da ta hau ƙara. A lokacin ta ja gefe ya duba sai ga abbansa ne. Cike da girmamawa ya ɗauka. Abba ya haushi da faɗin cewa me yasa bai zo da wuri sun wuce ba. Ya ba shi haƙuri gami da miƙewa. A tsaye kora ta ɗan kaɗan sannan ya koma ɗaki. Jima kaɗan ya fito cikin yadi maimakon shaddar da ya fara sawa a farko. Ta kau da kanta, yana murmushi ya ce, "Sai na dawo, zan fita da Abba ne. Ki shirya tarbata mai ƙarfin mata 10." Aya kuce ta fara ɗakinta, ya fice yana dariya. Tana leƙensa ta windo har ya bar gidan, sannan ta sauke labulen gami da zubewa akan kujera tana dariya. Na same shi. Ta faɗa a fili kafin ta ɗauki ragowar tea ɗin ta saita daidai saitin ta ga ya sha, ta hau korawa a cikinta. Tana sha tana limshe idanu. Wata irin soyayya sai take ƙaruwa a ranta. Ta dire kofin bayan ta kammala sai kuma jikinta ya sanyi. Bai furta yana son ta ba. Sannu ba ta hana zuwa. Ta ayyana hakan a ranta cike da nishaɗi, ta tattara kayan gurin ta mai da su kicin domin ji ta gaba ɗaya yawan mata kau. Ranar wuni ta da wani irin nishaɗi mara misaltuwa. To shi ɗin ma hakan ce a gare shi, don har sai da Abba ya tambaye shi ko an yi mishi albishir da gidan aljanna ne, kawai dariya ya yi. Ita ma a ranar sun yi waya da Aisha, wacce shirye-shiryen biki ya ɓoye ta don lokacin saura watanni 2 da 'yan kwanaki. Na Aisha tana mata lalle a wannan daren ta yi ƙoƙarin kyautata mijinta. Ta yi shiri irin shirin da ta san zai yi saurin birgita tunaninsa. Suka yi dariya. Kin zama har yanzu bai faɗa min cewa yana sona ba. Tsaki Aisha ta ja. Ke ki ba da kai mana. Wannan kuma sanda zai furta ma ai bai sani ba. Kuma na gaya miki wallahi yaya yana son ki. Ki bi shawarwari na, na yadda za ki iya bin haka. Suka ƙara darawa kafin suka yi sallama. Misalin ƙarfe 1 na rana ta ɗauki waya ta kiransa kamar yadda Aisha ta gaya mata. Sai ta kammala dariyar sunan ta sa masa Angry Bird. Sai dai har wayar ta kammala rurinta bai ɗaga ba. Ba ta sauke wayar ba sai ga kiran shi ya shigo wayarta. Ta shige ɗakinta tana goye da Hanif wanda ya bacci a bayanta. Assalamu alaikum. Ya sallama cikin tattausan murya, ta lamshe ido ta buɗe tana murmushi. Wa alaikum salam, barka da rana yaya. Bintuna, ya dace a canza wa yaya suna, a ƙara mishi matsayi please. Ta yi shiru bata ce komai ba, ya ɗora da faɗa. To gaya min ya kike? Na baby na. Lafiya lau, gashi yana bacci. Ya jinjina kai kamar tana ganin sa. Masha Allah, kin san ina ina kuwa? A'a. Ga mu nan tare da Abba mun zo Katsina ɗaurin aure. Ta zaro ido. Katsina? Ya yi dariya. He, kin tsorata ko? Ba kwana zan yi ba, ai zan zo ki bani ƙarfin mata 10. Aitin ta kashe wayar tana dariya. Shi ma dariya yayi cikin jin wani irin nishaɗi mara misaltuwa. Bata motsa daga inda take tsaye ba, ta ji shigowar sa'o ta buɗe. Kina ƙara burge ni Bintu, na miss you. Ya mana addu'ar dawowa lafiya. Ta karanta ya fi sau 5. Ƙarshe ta zauna gefen gado tana ci gaba da karatu. Wani sanyi ne take ji yana ratsa zuciyarta, wai ko da gaske yayanta Maruf ɗin shi ne kuwa? Wannan Maruf ɗin da suke yawan samun saɓani har mami takan kira su ɓera da mage. Sai kuma ta ji tana son bashi amsa ita ma. Miss you too, Allah ya maido da ku lafiya yayana.
Ya saki ajiyar zuciya, wai me yake faruwa haka? Da a ce ba a gida ɗaya suke da Bintu ba, kuma bai san soyayya ba, zai iya rantsuwa ko wani abin ta mishi ya fara santa har haka. Yana mata wani irin so da babu wacce ya taɓa sai ma'unsa. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.